Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Yau kuma za mu kawo muku shiri ne dangane da fa'idar bado a jikin ɗan adam insha Allahu. Da farko dai bado yana magance wato yana magance tarin jini. Idan mutum yana tarin jini, to idan yana amfani da bado insha Allahu zai samu sauƙi. Na biyu, bado yana maganin sanyin mata, yana kuma maganin mura. Wato na biyu, bado yana maganin sanyin mata da kuma mura. Na uku, bado yana daidaita jinin mutum. Na uku, bado yana daidaita, wato idan mutum yana da hawan jini, to yana kuma amfani da bado, to wannan yana daidaita ainihin jinin jikinsa. Sannan kuma na huɗu, bado yana kare mutum daga kamuwa da cutar haɓo. Na huɗu, bado yana ainihin warkar da cutar haɓo da mutum yake da ita. Na biyar, ga masu fama da cutar bacci ko rashin bacci, to idan suna amfani da bado za su samu sauƙi insha Allah, su rinƙa samun ainihin kyakkyawan bacci. Sannan na shida, bado yana ainihin warkar da zafin jiki. Wato bado yana warkar da zafin jiki. Sannan kuma na bakwai, bado yana ainihin warkar da kumburin jiki ko gaɓoɓi. Sannan na tara, bado, wato na takwas, bado yana sauƙaƙa wa mutum damuwa. Na takwas, bado yana sauƙaƙa wa mutum wata damuwa da ya tsinci kansa a ciki. Na tara, bado yana inganta ƙarfin ƙwarin ganin idon ɗan adam. Na tara, bado yana ƙara ƙarfin ƙwarin idanu. Na goma, yana samar da abin da ake ce da su red blood cells. Wato na goma, bado yana samar da abin da ake ce da su red blood cells a jikin ɗan adam. Na 11, bado yana ƙarfafa haƙwaran ɗan adam. Na 11, bado yana ƙarfafa haƙwaran ɗan adam. So a taƙaice masu sauraro, wannan su ne ainihin amfani ko fa'idoji da bado yake da su a jikin ɗan adam, da fatan za a rinƙa gwada. Mun gode. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.